Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 12, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ta ce, "Na sani dear, ta ma duk da haka religion da tradition yana da tasiri sosai da sosai a arewacin Najeriya. Ba na so wani ya gano lagonki, a yi amfani da shi wurin yaƙarki." Ta girgiza kai ta ce, "Muddin ba zan samu wadda zan gindaya wa sharuɗa ya bi ba, zan iya zama na a haka. I have so many ways to satisfy my feelings when I need it. Ba dai duk su ake ta yi wa auren ba, kin san komai yake. Ki saka mana time, mu je wurin mutumin, ba na son sunansa ya ɓaci, har sai na cika burina. Na kammala aikin da na karɓo a wurin shugabannina. Sai na tabbatar da tsarin daidaituwar jinsi tsakanin mutanenmu na arewa." Badiya ta yi dariya ta ce, "Ki huta baby, kin ɗan yi caji. Sai ki kwanta, ko in fita da ke ne?" "No, ba na son ne bacci da yawa. Zan sake koma wurin matana a kan case ɗin nan na ɗan gidan honorable. Na ga alama za ta yi taurin kai. Idan ta ƙi yarda, kawai mu bi hanyar da muka saba bi." Talaka akwai kifaɗi. Kuɗin ne ba za ta karɓa ba kenan? Sa yi bi babu kuwa. Manta da su. Idan kika yi waya da journalist ɗin nan, manta sunansa nake yi, ki tura masa kuɗi. A ci gaba da ɓoye wanda ya laifin, a sanarwa da duniya na shiga case ɗin, a sassaka a social media ma, a dai yi ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane daga kai. Ta ƙarasa maganar tana tittila ruwan maganin da ke cikin wata ƙatuwar kwalba tana limshe ido. To yau Abba kamar ya san Nabila so take ta lallaɓa ta fita. Sai ya zauna a gida bai fita ko ina ba. Ta yi iya tunanin ƙaryar da za ta sharara masa ta fito, ta amma ta kasa tunawa. Domin idan ya tsiye ta zai gane ƙarya take yi. Ga shi weekends ne, babu aiki. To cikin ikon Allah sai aka samu tarzomar su Madaki da Viper ta ɗallafa, saboda an jibge jami'an tsaro a unguwannin. Nabila har Allah Allah take ranar Monday ta tafi ta aiki, daga nan ta tafi nata wuri. Ranar Litinin tun sassafe wasu daga cikin iyaye mata suka fara sintirin karɓar belin 'ya'yansu waɗanda aka kama a ofishin DSP Nasir. Nasir yana zuwa sai tarar da su, an ce musu su jira sai ya zo. Tsakanin iyaye da 'ya'ya sai Allah, amma wannan rashin juriyar na ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa wurin sake sangartar yaran. To bayan sun gaisa da su sai ce, "Da farko ina mai baku haƙuri, domin kuwa ba za mu bayar da belin yaran nan ba, sai mun kai su gaban alkali tukuna. Yaran nan ku kanku sun fi ƙarfinku, ba kwa iya tsawatar musu, suna barazana ga zaman lafiyar al'umma, don haka ku yi haƙuri, a wannan karo ba sabo ba ɗaga ƙafa. Sai dai kuma na muku alkawari, duk wanda muka kama ba shi da laifi to za mu sake shi, masu laifi kawai za mu kai gaban tuhuma." Bai tsaya jiran me za su ce ba sai ya wuce ofis ɗinsa. Koke-koke wasu daga cikinsu suka fara, yayin da wasu suka dinga janyo masa jafa'i kala-kala, wai an zalunce su, an rufe musu yaya. A cikin ofishinsa ya karya, kasancewar ya makara. To bayan ya kammala sai ya je inda ake tsare da yaran, tare da taimakon wasu daga cikin jami'an tsaro ya fara tuhumarsu da ƙoƙarin zurfafa bincike a kan su gaya masa inda Viper yake. Wanda aka ritsa ɗin ana tuhuma sai ya ce, "Wallahi yallaɓai, da ne dai kafin ya je prison na san inda yake, har gidansu ma na sani, muna masa aiki sosai da sosai. Tun da ya fito ba mu sake ganinsa ba. Su Walid da Tarago ne suka san inda yake, Tarago kuma Madaki ya kashe shi, Walid kuma wallahi shi ma ba a ganinsa, muna masa aiki amma ba mu san inda yake ba." Nasir ya ce, "To ta ya kuke karɓar oda daga wurinsa?" "Randomly suke zaɓar mutum ɗaya su kai masa takarda, ko kuma a aje takarda a inda muke taruwa, shikenan." Nasir zai sake magana sai wayarsa ta fara ruri. Ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko ta, sai ya ɗaga ya kara a kunne tare da yin sallama. "Kana ina ne?" "Na shiga wurin aiki sa." "Yaran nan da ka kama ka sake su, kowa ya tafi.
Kuma ka janye jami'an tsaron da ka jibge a unguwar. Cikin tsananin mamaki sai ya tashi tsaye ce, "Sir, yara ne fa da suke barna, har kisan kai ake yi, ta yaya ne za mu?" This is the order from the above. Ka ji ko Nasir? Ka saki yaran nan, ni ma umarni aka bani daga sama. Aminu Baifa muka ce ka kamo mana, ba wai yaran unguwa ba. Ya tauna leɓensa na ƙasa cikin ɗacin rai sai ya ce, "Amma sir, muna fa kan binciken wanda suka yi kisan kan ne." Ka sake su na ce, is an order. Nasir sai ce, "Okay sir, as you wish." Sai ya kashe wayarsa. Cikinsa yana wani irin tsima. Sai da ya tuna a garin kamo yaran nan sai da suka kusa kashe shi a artabin da suka yi. Ga kisan kai, ga miyagun makamai da suka kama yaran da su, to wai amma an ba shi oda ya sake su. Anya kuwa ana son kawo gyara matsalar tsaro a ƙasar nan? Gaba ɗaya zuciyarsa sai ta cunkushe, ya rasa ma me ya kamata ya yi. Ya daɗe a zaune kafin ya tashi ya fita reception ɗin. Sai dai yana zuwa sai ya tarar da wani mutum tsaye, bakin kiran da shi, ya ɗaura ɗan kwali a kansa. Ga wasu wulaƙantattun kaya a jikinsa kamar mahaukaci, idanunsa jajawur kamar zuwa ya rina su. Nasir ya ce, "Lafiya kuwa, wannan fa?" Ya dube shi ya ce, "Kai ne Nasir ko?" Ya yi magana yana shagiɗa kafaɗa irin na cikakkun mashaya. Nasir ya ce, "Ya aka yi? Na san ka samu saƙonka sakar min yarana, to na zo in tafi da su ne." Wani irin ƙululun takaici ne ya tokara zuciyar Nasir. Ya ajiye zuciya ya ce, "Kai ne wa?" Ya yi wani irin ihu ya jinjina kai ya ce, "Madaki nake, gumbar dutse, na san ko ba mi gaba da gaba da kai ba, ka san labarina. Ina son wannan ya zama gargaɗina da kai na farko kuma na ƙarshe. Ba kai ba shiga harkata da yarana. Idan ba haka ba." Nasir sai ya tsare shi da ido. Banda lalacewa a ce wai ɗan ta'adda ne zai shigo har ofis yana yi wa jami'in tsaro kashedi saboda wasu masu faɗa a ji sun tsaya masa. Ya yi murmushi mai ciwo kana sai ce, "Sajan Iliya, ku fito da yaran nan gaba ɗayansu." Ya ansa masa da "Okay sir." Nasir ya zagaya ya kama gefen rigar Madaki suka fita waje. Ya kalle shi ya ce, "Wane ne Aminu? Ina zan same shi?" Madaki ya ce, "Wannan Aminin? Viper, na san ka san shi, tunda an ce abokin rigima ku ne." Madaki ya buɗe wawa keken bakinsa wanda wiwi dai ta dafar da haƙoran. Labbansa sun zama manya sun yi baƙi saboda taba. Sai ya kwashe da dariya ya ce, "Tabbas na san shi." Ya kwashe da dariya ya ce, "Tabbas na san shi. Ɗan zaki ne, wanda na sake ya girma yake neman gagarar kwandila. Dan da na kashe shi tun a wancan shekarun, ai da haka bata faru ba. Ni ma neman sa nake ruwa a jallo, ko a raye ko a mace. Don haka, idan ka same shi, ka sada ni da shi. Sai dai kuma ka ba hankali wurin neman nasa. Jami'anku ne suka sa masa sunan Viper, kumurci mai haɗari da idan ya sare ka, sai ya kashe ka." A daidai lokacin matasan suka fito harabar station ɗin suna ihu suna sarawa Madaki, wasu daga cikinsu kuma da ba yaran Madakin ba ne suka fice. Nasir baya tunanin tun da ya fara aiki ya taɓa cin karo da abin da ya ɓata masa rai kamar wannan. Sai ya ji gaba ɗaya aikin ya fita daga kansa. Haka ya ja tawagar matasan suka ba harabar station ɗin suna iface-iface. To duk yadda Nabila ta so ta samu damar guduwa daga wurin aiki yau, ta kasa samun dama, don haka ba ta tashi ba sai ƙarfe 3. A lokacin ba ta da wani kuzarin kirki, babu abin da take buƙata wanda ya wuce ta tafi gida. Ba ta fi mintuna 20 da shiga gidan ba sai Nasir ya dawo. Bayan sallar la'asar sai ya kira ta a waya ya ce ta fito, yana son ganinta. Ba ta ɗau lokaci ba sai ta fito harabar gidan wajen parking space, akwai fararen kujeru. A can ta tarar da shi, sai dai yanayinsa ya tabbatar mata akwai damuwa. "DSP, ya na ganka kamar ranka a ɓace ne?" Ta yi magana tana zama. Damuwa kam akwai ta, gagaruma kuwa Arfa. Ta girgiza kai ta ce, "Subhanallahi, me ya faru yayana?" Nasir ya ce, "An saki yaran nan fa, waɗanda na kama shekaran jiya."
Ta waro ido ta ce, "Saboda me?" Ya ɗan ɗaga kafaɗa ya ce, "Saboda yaran 'yan siyasa ne. Ina zuwa ofis aka kira ni daga sama, wai su ma umarni aka ba su. Wai kuma kar ma in sake kama yara. Wai aikin neman Aminu Baifa kawai aka sani, ba wannan aikin ba. Na daɗe ba a min abin da ya taɓa min rai irin wannan ba. Kamar ni, wai ɗan daba ya kalle ni a cikin kakina ya dinga min kashedi a ofis ɗina. Could you imagine? Sai an yi magana a ce ba ma taɓaka komai a wajen aiki. An janye jami'an tsaron da aka ajiye a unguwar ma." Nabila ta daki tebur tana huci. Zuciyarta har wani tafasa take yi, ta ce, "Shikenan, da wanda suka kashe, da kwanciyar hankalin mutanen unguwar, duk ba matsalarsu ba ce kenan. Personal interest ɗinsu ne kawai a gabansu. Gashi kuwa, gashi kin gani? Yanzu idan na ce zan matsa, za su iya raba ni da state ɗin nan. Ni kuma ba na son barin garin nan saboda I don't want to miss you, dear." Kamar za ta yi kuka sai ta ce, "Wallahi yaya, gaba ɗaya aiki ya fita daga kaina. Anya, ba haƙura zan yi na kama kasuwanci ba? Kai babu daɗi, Sumayya ma haka, ni ma dai dan jan wuya ce. Idan aka addabe ni, wallahi aje aikin zan yi. Gaba ɗaya rayukanmu na taimako ne, amma ɓata gari sun yi kane-kane a ciki. Ta yanzu, me abin yi?" Nasir ya ce, "Abin yi kawai in mai da hankali in musu abin da suka ce. Shi kansa wanda suke so a kama ɗin, ina zargin wani abu ne a kansa. Ko kuma tsakaninsa da wani ya sanya suke so in kama shi. Banda haka, ya zaya a ce ɗan daba ya gagari kamuwa, alhali yana cikin garin nan?" Ta ce, "To ka ce ba za ka yi ba mana. Idan sun matsu su manyan su zo su kama shi da kansu." Ya yi dariya cikin takaici ya ce, "Ai ba zai yiwu ba, Arfa." Ta kwantar da murya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka yaya, komai lokaci ne. Sai dai duk ranar da Allah ya sa muka kai wani matsayi, to mi iyayenmu wurin ganin ana tsage gaskiya duk ɗacinta. Lokaci ne, ka yi haƙuri." Ya yi murmushi ya ce, "To idan ban yi haƙuri ba, yaya zan yi? Ai dole na ne, na san lokaci ne." Ta ce, "Yauwa, insha Allahu da ni da kai da su mi za mu nasara a rayuwar aiki. And zan yi duk yayi na na ga ka kama Aminu." Nasir ya yi murmushi ya ce, "How? Na yi amfani da techniques na na kama masu laifi, amma na kasa samunsa. Akwai alamun shi ma yana da masu goya masa baya. Mu ma Allah ya tsaya mana. Za mu yaƙi da duk wani mai kawo cikas ga aiki da adalci." Dariya ta ba Nasir sai ya ce, "Kaga 'yar ƙasa ta gari." Suka yi dariya gaba ɗaya. Sanye yake da gajeren wando da riga armless baka, joint ne mai kyau sosai da sosai. Yanayin matasan da suke shiga suna fita zai tabbatar da masu hannu da shuni ne. Ya ɗora kafaɗarsa kan kujera yana ta shan shisha. Kusa da shi kuma wasu matasan ne su ma suna ta nasa shaye-shayen. Sai matashi ɗaya da yake kujerar da take facing ɗinsa yana shan sigari. Ya kalli Abdul ya ce, "Kai Abdul, wai wannan limshe idon da kake yi lafiya kuwa?" Ya sauke kafafuwansa, ya tashi ya gyara zamansa, ya yi wani murmushi ya ce, "Ba lafiya ba." Ya yi maganar yana murmushi. "Ba lafiya ba, amma kuma kake dariya?" Ya girgiza kai cike da shauƙi ya ce, "Na rasa ya zan yi ne. Tun ranar da na samu wata cika under 18 na sarara, sai na kasa mantawa da ita. Duk matan da nake harkata da su, na kasa samun abin da nake so kamar yadda na samu a wurinta. Ashe duk wahalar banza nake yi da nake biye wa manyan yaran nan." Saif ya ce, "To ka koma mata mana." Abdul ya ce, "Raping ɗinta na fa." Ya yi maganar yana sake tashin hayakin shisha. "Rape kuma? How?" Abdul ya ce, "I don't know. I was drunk." Ma'ana dai shi ma bai sani ba, domin ya yi shaye-shayensa lokacin, ba ta gama sakinsa ba. "So na je gidan anti Mai Jidda sai na tarar da yarinyar, ashe ba ta gari ita da mijinta. Duk yadda nake da ƙyanƙyami, nake son manyan mata, ta ma sai na kwaɗaita da yarinyar nan tun a ranar farko da na fara ganinta. I don't know why, but I still need her. Wato dai ban san dalili ba, amma har yanzu ina buƙatar ta. Na kasa samun yadda nake so.
Ita ɗin dai nake so, kuma nake son kasancewa da ita. Warin da jikinta yake yi makes me more crazy on her. She was the first under 18 virgin I met. I don't think. Sai ya katse shi ta hanyar cewa, "Anya kana hayyacinka kuwa? Ko ka sha wani abin da baka saba sha ba ne? Shine zaka zo ka dinga mana surutun banza? Ka yi raping ɗin under 18 girl, kana kuma gaya mana cewa warin jikinta makes you more crazy? Are you well?" Abdul ya gyara zaman sai ya ce, "Saif, da gaske nake. I rape her. Daddy is even working on it. Mamanta ma wai har sun shiga media sun kai kara. I don't care whatsoever. I still need her at any cost. Ni ban damu ba, kuma dai me zai faru, ni dai har yanzu ina buƙatar ta. Ko ta yaya ne kuwa." Abdul, ka ce dad ɗinku yana ƙoƙarin a rufe case ɗin. To amma kuma kana wannan zancen. Ka san idan maganan nan ta shiga media sai a hankali, da kai da dad ɗin naka abokan hamayya za su sa ku a gaba. Abu nawa na yi babu wanda ya fashe? I don't care. You will help me in nemo yarinyar nan. Na ji dad ya ce Naja ta shiga case ɗin. Kuma ba wata bace, yar aiki ce fa kawai. Ka san yar talakawa ce. Cikin tsoro sai Saif ya waro ido ya ce, "Wannan baristar? Ai kuwa ka kaɗe, Abdul. Anya za ka sha wannan karan?" Abdul ya washe baki yana dariya har sai da ya janyo hankalin wasu kansu, kana sai ce, "You don't get a science. Malam, za ka taimake ni na sake nemo yarinyar nan? Ita kaɗai ce maganin kishirwata." Ya yi maganar yana ci gaba da ƙyaƙyata dariya. To abin da Nasir ya gaya wa Nabila ya ƙara a zalzalarta a kan son samun Viper. Ta tabbatar da cewa kama Viper zai iya zama silar ci gabansa da ɗaukakarsa da take nema. Sai dai ta kawar da tunanin ne daga zuciyarta lokacin da ta nutsa tana kallon hotunan Barista Najatu a social media da ayyukanta na jin kai da makamantansu. Ba wani information da zai gaya mata hakikanin wacece Najatu Bunkure. Ta ma ta bawa zuciyarta lallai akwai wani abu a ƙasa a kanta, kuma sai ta tono shi. Ranar Talata da safe tana shirin fita aiki sai Sumayya ta kira ta ta ce su haɗu a inda suka saba haɗuwa domin su tafi tare. Tun da Nabila ta ji haka, ta san akwai wani abu a ƙasa, don haka sai ta ansa mata da to. Walid ne yake ta yi wa Alamin lissafi da bayanin ayyukan da ya saka a yi masa, to amma sam hankalinsa baya kan abin da Walid ɗin yake faɗa. "Viper," Walid ya kira shi. Maimakon ya ansa sai ya ce, "Har yanzu babu wani labari akan masu zuwa gidan Malam Lawan?" Walid ya numfasa ya ce, "Babu." Ya ce, "Yaran nan gaba ɗaya aka sake su, tare da yaran Madaki ko?" "Eh, ɗazu duk suka fita, an sake su duka." To nan ne ƙarshen kashi na 12 na littafin Ƙarfe a Wuta. Mu kasance a cikin kashi na 13 don jin ci gaban wannan littafi. Muna godiya da yadda ake bibiyar mu a cikin wannan littafi. Idan wannan ne karanka na farko, a yi mana subscription, sannan kuma a dinga taya mu da comment, liking da ma sharing. Muna godiya ƙwarai da gaske.